الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, واشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh a Dr. Abdulsalam Bin Salim al-Suhaimi, Allah madaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Idan yawa basu manta ba, muna ƙarƙashin gaban da mala ya ce al-maqasudu bis salaf. Idan aka ce salaf, to suwa ake nufi da wannan suna ko da wannan kalma na salaf? Yanzu ba a zo kanka ba, kai sunanka me? Salafi. Yanzu ana son a fara ma bayani tun daga tushe ne, suwa ne salaf? An gane? Shin duk mutumin da ya rayu a cikin ƙurunin mufaddala shi yake ce salaf? Eh, wanda ya rayu a ƙarnin Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, waɗannan su ne salaf? Kowa salaf ne a lokacin? Wasu daga cikinsu ne ko? To a karatun na yau da wanda zai biyo bayan shi, malam zai zo ya mana bayani da cewa waɗanda za a ce masalaf ɗin, to ya siffansu, an gani, kuma ya yanayinsu. Za a gaya maka wanda za ka yi koyi da su, don ba da kowa ne za ka kama koyi ba. An fahimci wannan? Saboda shi wanda yake kan wannan manhaji yana da kan gado ne jama'a, ba wa manhaji ne da ake tafiya a shuwa'iyyan ba. An gane? Duk harkan da ta zama a shuwa'iyyan, to ta zama ba ta da bambanci da rayuwar daji kenan. In ka lura, daji haka yake a sake kawai. An gane? Duk wanda ƙarfinsu iri ɗaya ne ko jinsinsu iri ɗaya ne, to kawai sai je sai su taru, ko rana kawo bara duk sai su watsi. Ba haka suke yi ba? To a wannan tafiyan ba haka ake yi ba, sai an karantar da kai tsari. Kun gane? Kuma a cikin tsarin tafiyan salafiya akwai jagoranci, akwai shugabanci, kuma akwai biyayya. Kowa ba sarki ba ne, kowa ba shugaba ba ne. Zama mutane ya zama kowa sarki, kowa shugaba, wannan jahiliya ce. Allah ka raba mu da jahiliya. Mala ce izan fa wujudu shaksin ma fi haza zaman, samun mutum kowaye shi a wannan zamani guda uku mafiya falala, la yakfi lil hukmi alaihi bi annahu ala mazhabi salaf. Wannan bai isa a ce wai yana kan wannan manhaji na salaf ba ne, malam yakun muwafiqan lil kitabi was sunna, muddin dai ba abin da yake ya dace da Alkur'ani ne da sunna, fi aqwalihi wa af'alihi, cikin maganganun shi da kuma ayyukan shi ba. Kun gane wannan da kyau ko? Samun mutum a wannan qurun al-mufaddala bai nuna cewa shi yana kan wannan manhaji na salaf wanda za a ce shi ɗin nan ya cancanta a bi shi wajen karatun shi, wajen imanin shi, wajen fatawan shi, wajen kaza. Kun gane? Sai in ya zama maganganun shi da ayyukan shi sun dace da Alkur'ani ne da sunna, wa muttabi'an, kuma ya zama mai bin Allah ne, mai da'a ne, la mubtadi'an, banda dan bid'a. Kaga yanzu kenan mala ya zo mana da rariya bayan da ya baka ce mana, sai yake tankaɗewa, yake rairayewa domin a tabbatar maka su wane ne daga cikin waɗanda suke rayuwa a wannan ƙarnin za su ma abun koyi. Malin ya ce su ne waɗanda suke bin sunna, sannan kuma ba 'yan bida'a ba. Kenan duk wanda tarihi ya haddace cewa ɗan bida'a ne, to ba mu ba shi, kuma ba shi ake bi ba, kuma ba shi ake nufi ba.
Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Malai ce lizalika fa inna kasiran min ulama, domin da yawa daga cikin malamai yuqayyidu hadha mustalah, suna ƙayyade wannan istilahi inda isti'malihi, in za a aiki ko za a karantar ko za a furta wannan istilahi, sai malaman suke mai tabaibayi. Fa yaqulu, sai ka ji suna cewa as-salafu salih, magabata na ƙwarai. Mutum bai zama na ƙwarai sai ya zama mai bin sunna, maƙiyin bida'a. Amma idan ka zama mai son bida'a maƙiyin sunna, ƙarya kake, kai ba na ƙwarai ba ne. Jama'a muna ganewa? Dole sai ya zama mutum ya zama haka. Magananka sai ta daidai da sunna, aikinka sai daidai da sunna, aƙidarka sai ta daidai da sunna, duk abin da za ka yi sai daidai da sunna. Shi yasa da za a samu wani yana da'awan sunna kuma sai a riƙa jin maganganun shi ya saba ma sunna, aikin shi ya saba ma sunna, wannan mubtadi'i ne ko mubtadi'i ne? Mubtadi'i ne, ko da ko ya sa bajan sunna. An gano wannan da kyau ko? Wannan ne yasa ke jin wani lokaci za ga malamai ne na Ahlus sunna amma ko muna karo da su. Baji ne suka sa, aikin su yayi karo da sunna, maganganun su yayi karo da sunna, komai nasu yayi karo da sunna. Kullum ƙoƙari suke su kirkiri bid'a kuma da sunan sunna. Ina wannan zai yiwu jama'a? Ina zai yiwu ka shigo gidan sunna kana ƙoƙarin ka kyankyashe kwan bid'a a gidan? Wannan zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. Dole ne mutane su tsaya su san menene asalinsu. An gane, 'yan bid'a sun je sun mamaye, sun yi ƙwayaye a gidan sunna, kuma ce wai kwannan kar a fasa shi. To in kuka bari suka kyankyashe, to Allah kaɗai san irin kumurtan da za su kyankyashe a cikinku. Dole ne a fito a ankarar, a faɗakar da al'umma domin su shiga cikin tetayinsu. Allah ya kiyaye. Qala al-imam as-saffarini, al-imam as-saffarini ya ce al-murad bi mazhabi salaf, abin da yake nufi da manhaji ko mazhabi na salaf, ma kana alaihi sahabatul kiram ridwanullahi alaihim, shine addini da tsarin rayuwa wanda sahabbai kaf suke a kai. Ba sahabi ɗaya da ya fita daga cikin manhajin salaf, babu shi. An gane? To wane ne sahabi? Shine mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam walau tahallalat riddati alal asah. Shine wanda ya haɗu da annabi yana mai imani da shi kuma ya mutu a musulunci. Ko da an samu matsala ya yi ridda, amma in ya dawo ya mutu a musulunci yana nan sahabi. To tambaya nan, Abdullahi dan Ubayyu da 'yan tawagan shi su sahabai ne? Me yasa ba su imani ba? Musailama ya ga annabi kuma ya yi imani da annabi, sahabi ne? Me yasa? Ya mutu ba a musulunci ba. Jama'a kuna gane wannan da kyau ko? Duk waɗannan takadaran ba sahabbai ba ne. Amma Ma'iz sahabi ne? An ba kama shi ya yi zina an kashe shi, sahabi ne? Laƙiyar nabiya? Mu'minan bihi mata alal Islami, kaga sahabi ne. Gamidiya fa ta taɓa yin zina har aka tsaida mata da haddi aka kashe ta. Ta haɗu da annabi, ta yi imani da annabi, ta mutu a musulunci, sahabiya ce? Tulaihatul Asadi ya haɗu da annabi, ya yi imani da shi, ya taɓa yin ridda, ya dawo musulunci, ya mutu akan musulunci, sahabi ne. Magana ya ƙare. Kun gano wannan da kyau ko? Ya kamata ku fahimci wannan. Wannan shine tsari, wannan shine ilimi, wannan shine karatu. Da haka ake gane addini. Yanzu Abdullahi dan Ubayy sun cika duniya da hayaniya, amma musulmi ne su. Yanzu misali da mutum zai zo da cike aljuhun shi da karatu, su hadda ɗin nan duka ya ciccika aljihu duka da su, irin su Zulkhuwaisira, shi tun a zamanin annabi ma ya hada shi. Amma Zulkhuwaisira ya ga annabi? Ya yi imani da annabi? A'a. Zulkhuwaisira bai imani da annabi ba.
Zulkhuwaisira, kun yi shiru? Bai imani da annabi ba? Sau da me? Sau da me bai imani da annabi ba? A'a, tambaya, ya yi imani da annabi ko bai yi ba? Eh, kawai don ce batar muku da hankali. Ya yi imani da annabi ko bai yi ba? Ya mutu akan musulunci? Kajin da aka samu matsala, amma dan imani ya yi. Ne kuke da matsala kenan. Zulkhuwaisira ya yi imani da annabi amma bai da ladabi ne. Ka fahimci wannan da kyau ku? Fitan kafa ya yi. Ina fatan mun gane, amma bai mutu a musulunci ba. Inda ya fita cikin sahabbai kenan. Za mu zo mu tattauna shin khawarij kafirai ne? Mun gane wannan sai kun tasa kun tara a cikin karatun a shari'a. Shi za mutumin da bai zuwa karatun a shari'a, ina tausayin shi. Wallahi malam, ina tausayin shi. Don zan yi mamakin yanda zai ƙoƙari ya ba aƙidan shi kariya da tsaro. Kitabun shari'a na Ajuri da muke daren Laraba da asuba. Mun gane? Zan mamakin wannan abu. Shi yasa ka ware ko da za ka samu matsala, kar ka samu ranar Laraban nan. Karka da karatun hikiba ya wuce ka. Kar ka sake karatun sharhu sunna ya wuce ka. Duka biyun na Barbahari da muke da na Bagawi, kakka yadda. Saboda wanda bai nuna a aƙida ba, bai nuna a ilimin firak ƙungiyoyi ba, bai nuna a ilimin tarihi da mustalahu tarih ba, bai nuna a sunna da fiqhul muqaran ba, ba zai karanta da waɗannan littafan ka riƙa jin zauƙin ilimin yana fitowa ba. In ba ni baƙin baka fassara ne daga Isra'ila ma sai mu ɗauko wani ba Yahuda ya yi. Ba Arabiya ba ce, ba su yi ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Malamin Arabiya malamin musulunci ne? Wani ne mutum kawai da yake koyon wani abu don ya je a ɗauke shi aiki a riƙa biyan shi. Ya wuce wannan? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ba cewa muka yi Arabiya ba ta da muhimmanci ba, in ma baka iya ta waye baka iya karatu. To amma matsalan 'yan Arabiya ba su da ladabi ne mafi yawancinsu, ko mafi yawancinsu ba su karanta addini, tsabar larabcin suke karantawa. Abin da bai ɗan ƙaramin karatun yara na islamiyya sai ga hukakken profeso na Arabiya bai san shi ba. Mai amfanin wannan? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Ta yanzu kaga Zulkhuwaisira ya imani da annabi sosai, duk da yana iddi'ayin shi ya fi annabi. Kaji wata matsala, gani yake shi yana sama da annabi. An daɗe yana ma annabi labarin shi, annabi bai san shi ba. Ran nan sa annabi suna zaune sai sabai suka ce yauwa ga yaron nan da muke gaya maka. Sai gashi ya zo, yana isowa sai annabi ce musu ka ban gane shi ba. Ya ce ai mai ƙoƙari ne, akwai himma, akwai ƙwazo, akwai hamasa. Mutakhammis huwa. An gane. Yana ƙarasowa sai annabi ya ce tsakaninka da Allah sanda ka tunkaro mu a zuciyanka baka ji duk kafi mu ba. Akwai Abubakar da Umar ba a cikinsu, da Usman duka akwai a ciki, da su Ali duka, da mai gidan kowa da kowa manzan Allah yana nan. Ya ce ƙwarai da gaskiya ji haka. Duk inda ba khawariji yake ko yana ji a ran shafi kowa. Kana da kaci abin da ake gane su. Komi aka zo da shi zai ga yafi kowa cancanta. Ko ra'ayi ne in ba nashi aka ba, ba ra'ayi ba ne. In ba shi ba da umarni ba aikin banza ne. Wannan duk ɗabi'an khawarij ne. Kuma ce jama'a mun san da wannan, al'umma su kasa samun saiti da kan gado. Haba, so muke mu mutu mu je lahira a yi ina za a saka da mu. Duk wanda ka ji an ce ina za a saka, ina za a saka shi? Eh, a kashin ka ne. Ina fata mun gano wannan. Ba ku san wannan Hausan ba ko? Allah ya kiyaye. To shine sai mala yake cewa dukkanin sahabbai kaf sunan salaf ne, ba mutum ɗaya a cikinsu wanda ya fitan kafa. Kun fahimci ta'arifin sahabi ko? Tayyib.
Sai malin ya ce wa ayanu tabi'in, da kuma a ayan fitattu ko jagororin tabi'ai. Kaga ba ce duk tabi'ai ba, saboda ina gaya muku daga zamanin tabi'ai ne aka fara samun matsala a musulunci. Kaga kuma annabi ya ce suna daga cikin khairin nas. A zamaninsu ne khawarijanci ya ƙarfi, shi'anci ya ƙarfi. A cikinsu ne aka samu waɗanda suke cewa Sayyidina Aliyu Allah ne. Wata ranar Sayyidina Ali ya fito masallacin Kufa, kawai sai ga mutane wajen guda 50 duk sun zube sun mai sujada. Ya ce mahalan mahaza? Suka ce anta ilahuna, kai ne Ubangijinmu. Ya ce ni? Yayye gamsar da su suka ki. Abdullahi dan Saba ya riga ya gama batar da su. Kun gane? Yayyayi suka ki. Shi ne sa aka haka katar rami aka zuba ici. Ya ce in ba ku bari ba zan zuba. Suka ce ina muna na anta ilahuna. Yayi yayi, ya ce a saki wuta. Aka saki wuta bal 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 ci take yi. Ya riƙa kamo su yana turawa tare da almajirin shi Kambar. Ya ce falamma ra'aitul amra amran munakkaran ajajtu nari wa da auto kambara. Ya ce ya na ga abin nasu ya ƙi ci, a shigantaka ƙara ƙarfi take. Ci haba, sai na kunna wuta ta kawai, na kira Kambar, muka ci gaba da kambara su a ciki. Da suka ga wannan madadin su imani suka ce ya tabbata, ya tabbata ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Shiriya a hannun wa take? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi, innama anta nadhirun, innama anta mundirun, wa likulli qaumin fadhakkir, innama anta zakir, lasta alaihim illa man tawalla fayu'adhibuhu Allahu. Duk wanda aka yi ma wa'azi ya sha kulatan ɓangaro jiki, ka ce mashi magayi kaɗai. Inna ilaina summa inna alaina, magana ya ƙare. Wallah kowa ya shiga taitayin shi. Allah ba bai yi mu dan mu zo mu wa kawai mu ci shinkafa, mu ci kwai, mu shigantaka, a ɗibi da gargazawan jaraba da a ƙare a tafi lahira. Wai ka ji ba wannan Allah yi ka ba. Waɗannan za su taimake ka don ka bauta ma Allah ne. In suka shigaltar da kai daga bautan Allah, kana mutuwa wuta za a saka. Ka san wannan ba ruwan Allah kawai. Za ka ci arzikin Allah ne a bulus? Ba zai yiwu ba. To shine sai malai ce a ayan na tabi'ai. A zamanin tabi'ai ne aka fara zagin sahabban annabi. Mun gane? Aka fara zagin sahabbai, aka zagi Abubakar da Umar da Usman, aka fara zagin su Aisha. A zamanin tabi'ai ne khawarij suka yi ƙarfi, suka haɗa gwiwa da 'yan Shi'a, aka kashe sahabi Usman ɗan Affan, sarkin manzon Allah, khalifa na uku. A zamaninsu ne ƙadariyanci ya bayyana, murji'anci ya fara kunno kai da jabariyanci. An gano wannan da kyau ko? A zamaninsu ne mu'tazilanci ya bayyana. Na ga ba kai fa zamanin atba'u tabi'ina ba fa, a tabi'ai waɗannan shiriritan suka fara bayyana. Duk za mu zo mu tattauna waɗannan tarihohin da asalin kwamandojin da suka fara ƙirƙiransu. Mutane sun ɗauka wai addinin musulunci addini ne wanda za ka yi da ra'ayinka. Ka je ka yi ra'ayin naka, ga fili ga mai dukiya yi, ka je ka yi ra'ayin. Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa barin mutumin da yake ɗaukar ra'ayi da sunan addini, ra'ayin shi ya zama addinin da zai bautar da mutane, Allah ya ba shi nasara ba. Ko ya kai wani waje sai Allah maɗaukin sarki ya rusa shi. Mun gano wannan da kyau? Wallahi sai Allah ya rusa shi. Allah ya taimake mu. To jagororin tabi'ai, to su ake koyi da su. Wa ayana tabi'ina lahum bi ihsanin, da kuma waɗanda suke jagororin tabi'ai ne da suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa, wa atba'ihim, da kuma waɗanda suke bin tabi'ai, wa immati dini, kun ji ko? Da limamai na addini, jagorori, mimman shuhida lahum bil imama, wanda aka tabbatar da su a jagoranci na addini da kuma jagoranci na sarauta ko mulki na musulmi. Ka'idan sai suna kan sunna.
In ba haka ba, khalifofin musuluncin da suka azabtar da Ahmad dan Hambali, ai suna da awan cewa su sarakunan musulunci ne. Za a bi su? Za a bi su ba. Da haka suka batar da al'umma, suka ɗora su akan me? Cewa Alkur'ani ba maganan Allah ba ne, halittan Allah ne. Shi na gaya ku, na ji wani malami a gidan rediyon jiha an sa shi yana cewa dole kai imani da cewa Alkur'ani ko Allah yana magana bigairi ko biduna sautin. Wannan muguwar aƙida ce. Kawai ɗan boko ne kawai ya san fassarar Kur'ani, kawai shi kenan suka je suka sa shi kawai zo yana ta mutane shiririta. An gane? Wanda zai ce ai malam Arabiya ya karanta. Ai ka je jami'a ka karanta Arabiya, ko professor ka zama, kai dan boko ne. Ko me ka zama, ko Arabiya ka karanta, kai dan boko ne. Saboda ba koyan addini a irin wannan syllabus din, ba koyan addini haka. Wannan kawai kana koyo abin da zaka nemi abinci ne, meal ticket ne wannan. Amma ilimin addini kuma daban. Ko jami'atul Islamiyya mutum ya jefa, sai in ya bi malamai, ko kuma dama tun kafin ya bar Najeriya ya yi karatu. Ko ba haka ba? Ga katin syllabus kana zama malami da shi ne? Sai ka je karanta accounting ka zama malami da accounting, amma wallahi ka je karanta Islamic studies baka iya, baka zama malami ba. Ya kamata ka san wannan. Ranar nake tambayan wani, ya karatun ku na NCE? Ya ce ka ai shi ko nazari baya yi. Na ce saboda me? Ce hawa malam, ya ce karatun da na karantar da ɗalibai ne sama da shekara 10 ba Islamiyya, shi yake ma NCE. Ya ce na fi malamin ganewa ma. Ya gama ya je B.Ed. Na ce yaya, an ƙara gaba? Ya ce ina. Ya ce muna nan jiya iya. Na ce kuma ku ne malaman addinin musulunci a wajen gwamnati. Na ce duk ku gama cin abincin, in kuka yi ƙarya ku je lahira ku shiga wuta. Magana ya ƙare kawai. Duk ku gama. Abin da baka sani baka ce kawai baka sani ba. Kwamitoci nawa muka riƙa haɗuwa da su, kaga abin da ya kamata a ce ga ku keken mai digirori barkatai, sai ka kalle sai gane big for nothing ne, kawai abinci ya zo nema. Ina fatan mun gane. Bai san me zai faɗi a cikin addini ba. Kana fara magana sai ga yana kallon ka da baki da hanci, ya maka ka yi galau, bai sani ba. An gano nan da kyau. Amma gwamnati ta zo ɗaukan malami, shi za ta ɗauka, shi za ta ɗauka, ya je dinga ɓatar da mutane. In kuma ya iya surutu, shi kenan an shiga matsala. Akwai wanda suka ɗauka wai ilimi surutu ne. In baka iya wannan haya gaga da barazana da baragadas ba, ilimi ba ƙaryan shi jama'a. Duk ma kai ƙaryan shi za tona maka asiri. Dan za ka yi malamai su ji. Dan jahili ya ce kana da karatu, ba duk tsiyan shi ma ya ce kana da karatu. Waye ma isa ya ce? Dole ma ya ce. Kamar misali kare ne da ya ga rawan kura sai ce me? Ba dole shi ba. To daga ran da jahili ya ce kai wani malami ne, akai ai kai kan shi asibiti kawai. Dole kawai likitan mahaukata ya duba shi. Ana ba ku labarin mutumin nan mai kilishi ko? Eh, kowa nan muka yi ba. Da in ba Kano ne yana tuka wani bature a Lagos. Duk in ya zo Kano, in zai koma sai ya tsaraban kilishi, sai je kayan bature. Bature yana cin kilishi na jin daɗi. Ya ce me sunan wani abu? Ya ce kilishi. Har bature ya iya sunan kilishi, kilishi, kilishi. Rannan sai ziyaran aiki ya kawo su Kano. Sai bature ya ce ma direban shi, ce yauwa, ai yau za ka kai na factory ne wannan kilishin in siya iyakan buƙata na. Nan dama kana dan kawo man ne bai isa na ya ƙare, kai kuma sai za ka koma kan to yau zan siya ni shekara cin aci abuna. Ya ce ba matsala, da la'asar za mu ci. Kaga madadin ya ce ma bature ka kawo kuɗin nan a je a siyo maka bakin ka alaikum. Dan shi ɓaure ana ce shi ba a san tona cikin shi, kai dai kawai ka dai ci ɓaure. Ya ɗauki bature ya kai shi. Bature ya je ya ga yadda aka shanya kilishi a kan gado a saman asabari. Ya ga kowane gado akwai aƙalla ƙuda miliyan 3 a nan suke kalaci, kuma nan da toilet ɗinsu. Ya ce wane mu je wajen kilishi mana. Ya ce ai ga ne ce daga na ake yin shi. Ya ce wannan ya ce take me to hospital, I'm sick. To bawa wala Wanda ya ci dama yanzu ya kamata ya je a flushing nashi out. Kai, wannan fitinar ina. Allah ya shirya da mu. To shine sai malai ya ce wa urifa idamu sha'anuhu fi din, kuma sai wanda aka san girman sha'anin shi da yi da gasken shi a cikin al'amarin addini. Wa talaqqan nasa kalamuhum khalafan an salaf, kuma wa talaqqan nasa kalamihim, kuma mutane suka fuskanci suka anshi maganansu khalafan 'yan bayan shi an salaf daga magabata. Kun gane abin da yake nufi? Shi ɗin yana yin ruwaya daga wa? Magabata, 'yan baya kuma suna ruwaya daga gare shi. To shine za a ɗauka. Kun ji wannan shine tsarin manhajin salaf wajen talaki. Akwai wanda yake wani warewa, akwai wani ƙaulin salaf da wani manhajin salaf. Ban da jahilci na mutane wanda ba su yi karatu ba, kawai su ga an rubuta magana a littafi, madadin su tambayi waɗanda aka ƙyanƙyashe a cikin harkan su gaya maka me ake nufi. Duk malamin da yake cikin wannan tun daga tabi'ai, tabi'u tabi'ina har zuwa shekara 500 da muka ji, duk wanda ya cika wannan ka'idar to sunan shi salaf. Za a koyi da maganin shi kuma za a ɗauki fatawan shi. Shi yasa a hadisi aka ce ka ji tausayin malamin da ya taso a tsakiyar jahilai. Hatta iza aliman ittakhadha an-nasu ru'usan jahala. Jahili ya zauna cikin jama'a yana jayayya da malamai. Allah shi kyauta. Mala ya ce duna marrumiya bi bid'atin, banda wanda aka zarge shi da bid'a, au shuhira bi laqabin, ko ya shahara ana laƙaba mai wani laƙabi ghaira murdin, wanda ba a yadda da laƙabin ba, mithlul khawarij. Ko kai musulmi ne mai riko da addini, in dai kai ba khawarije ne, kai ba salaf ba ne, ko ba ɗaukan magananka. Mala ya ce war rawafid da yan shi'a, wal qadariya da yan qadariya, wal murji'a da murji'awa, wal jabariya da jabarawa. Kun san suwaye yan jabariya? Su ne za a ga mutum ya sha giya yana marisa. Idan Ahlus sunna suka ce a kamo shi a tsaida mai da haddin shan giya bulala 40, sai ce a rabu da shi, rabu da sannu sannun ka, Allah ya cuce ka, ya tilasta ka shan giya, Allah ya tilasta ka shan giya. In karo ta yi zina sai ce sannu sannu, ki haƙuri, ki haƙuri, ba laifin ki ba ne, Allah ne ya tarsasa ki. Mun gano wannan da ke so yan jabariya. Ai Allah ne ke da iko akan komi, madadin ya baka dama sai me? Sai tarsasa ka. Saboda haka Allah ne ya laifi, sannun ka, kaga Allah ya cuce ka, ya sa ka shan giya. Su kuma murji'a, duk wanda ya zo da laifi sai ce ba matsala, je ka, Allah shi kyauta, da imaninka da imanin malaka Jibril duk ɗaya ne. Su kuma khawarij, kana aikata sabo sai ce kai kafiri ne, kula ta jari alaihi ahkamul islam, magana ya kare, wuta kai tsayen ka mutu kuma dole a kashe kai yanzu. Khawarij kenan. Ahlus sunna kuma suka ce a'a, ai su mu'tazila suka ce a'a, manzilatun baina manzilataini, ka bar musulunci amma ba karasa kafirci ba. So kuma Ahlus sunna suka ce a'a, kana nan a musulminka amma naqisul iman, amma in ka taba haddi kuma za a tsaida maka da haddi saboda kai kai, amma wa ya halicci laifin? Allah ne, amma ya sa doka ya ce kuma kar a yi. Ka ji aqida lafiyayya. To waɗannan tarkacen duk ba a yarda da su, ba salaf ba ne. Wal mu'tazila wal karramiyya da yan shi'a karramiyya. Mala ce wannan hawa ha'ula da makamantan waɗannan batattun gaba ɗaya ba a sa su a cikin ajin salaf. Kuma duk waɗannan gayyan banzan akwai su a me? A zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'in da tabi'ul atba, duk suna nan tare da malaman Allah kuma suke. Ba kowa ne zai faɗi magana kawai sai a yadda ba, sai wanda aka tantance. Shi sa zai wahala ka ji malaman sunna suna yi hikaya in ba daga wajen waɗannan wanda aka tantance mu ba su yi daga wajen wanda suke yin bid'a ne. In ka ce ba za mu ɗauki maganan wani ba, sai mu ce ɗaya daga cikin wannan aƙidin yake. In ka ce eh, sai mu ce a wani littafi aka faɗa. Simple. Ka san mu baka zuwa kai mana ƙarya ka tafi firri, baka zuwa kai mana surutu kawai shi kenan a ci gaba da tafa maka. Duk ka gama surutan muna jin ka, sai ka gaya mana wanda ya faɗa, shi kuma daga ina, shi kuma daga ina. In ba ka ba kai makarici ne kawai. An gano wannan da kyau ku saura abin da ka faɗa a gaba ba za mu ƙara yadda da shi ba. Wannan bayani malaji ka duba littafin Lawami'ul Anwar, juz'in farko, shafi na 20. Kuma nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.